Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da war haka, da fatan mun yini lafiya. So still yau ɗin ma muna ɗauke da reviewing na hannun wani bawan Allah da ya buƙaci a yi masa, a bashi labari akan abubuwan da suka ƙunshi yanayin tafiyar da rayuwarsa. To, kamar yadda na saba faɗa, shi review ba kaman normal karatun hannu ba ne da kawai at any moment idan ka tura hannunka zan iya karanta maka. Review karatu ne da sai an nutsu, an ɓata lokaci, an yi karatun ta nutsu sosai a kan shi. Saboda yakan sha bamban da abin da akan karanta as common reading, kamar regular reading da ake yi. So wannan daga yanayin abin da ya bayyana a review ɗin shi, mu ɗauki zanen rayuwar shi, saboda dama akan fara da hagu, sakamakon ita hagu tana representing abin da aka haifi mutum da shi ne a certain some age. Duk da a wasu thoughts ɗin, a wajen school of thought, sun nuna cewa kawai tun daga rayuwa har mutuwa hagunka tana magana kan ƙaddararka ce, dama kuma tana magana akan abin da zaka tashi ka zo ka kasance kana yi a rayuwanka ne. To fa duka ba wannan ba, wannan a fagen rayuwa ya nuna cewa Allah zai ba sa irin hasken rayuwa da kuma girmamawa a rayuwarsa, ma'ana zai kasance mutum ne da akan ga girman shi ko akan girmama shi. Da inda ɗa kuma still yana nuna cewa za ka fuskanci ƙalubale a matakin ƙuruciya, musamman irin tsakankanin shekaru 15 haka zuwa irin shekaru 30. A wannan lokacin za ka fuskanci ƙalubale haka ta fage daban-daban, amma daga baya rayuwarka za ta inganta, kuma zai fi dacewa da irin yanayin yanda lafiya ɗinka ya nuna kai mutum ne mai irin karamci da jajircewa, harka fagen nema, siyasa, shugabanci ko kasuwanci mafi cancanta dangance da rayuwanka aka ya fi nunawa dangane da rayuwarka. Haka kuma kasance mutum ne kai mai azama da kuma zuciya, irin zuciya mai ƙarfi ɗin nan haka. Daɗin daɗawa kuma yanayin rayuwanka ya nuna cewa za ka kasance mutumin da yake da irin saurin fushi, kuma ana so ka guje wa hakan saboda.